Siraɗin Rayuwa, babi na 50. Bismillahirrahmanirrahim. Cik ta tsaya tana duban gabanta. Kanin ta duka a hankali ta kai hannunta ta ɗauki zoben da ya ɗauki hankalinta ƙwarai. Zobe ne da ta sha ganinsa a yatsunsa. Abu guda ɗaya tak da take iya bambancewa dangane da duk wani abu da ya shafe shi. Cikin sauri ta ɗauki zoben ta damƙe a hannunta. Kanan cikin sassarfa ta fice daga ɗakin, ta zarce da ficewa daga gidan ma gaba ɗaya. Don tana jin cewa izuwa yanzu ita ma ya kamata ta yanke dukkan sauran abin da ya yi saura. Tana ji Ladingo na mata magana, sai dai bata ko tsaya ba bare ta waiwayo ta dube ta. Fatanta shine ta raba kanta da komai da ya wanzu a shekara guda. Ta yanke dukkan wani abu da ke da alaƙa da shekarar. Tana zaune daga guri na musamman da aka tanada saboda zaman baƙi. Daga gefenta kuma, Mai Martaba ne sarkin ƙasar Kaisa. Daga hannun shi na hagu, yaransu kowanne zaune a mazauninsa. Dukkaninsu sun ba da hankulansu wuri ɗaya 100% kan taron da ake gudanarwa. Farin ciki ya lulluɓe zuciyar kowannensu na ganin yadda ɗansu kuma yayansu yake ta karɓar lambobin yabo da girmamawa kala daban-daban. Kamar yadda a tsarinsa na kyan halitta, kwarjini da kuma wata irin ginshira tasa, ya fita daban da sauran ɗaliban. Haka nan ma ta fannin hazaƙarsa. Fuskar Fulani Aisha tamkar gonar auduga, zuciyarta fes kamar dutsen ƙanƙara. Har hakan ya gaza ɓoyuwa ya bayyana saman fuskarta. Jerarrun fararen haƙoranta irin na Aziz sun bayyana kansu saboda irin murmushin da take yi. Ko iya yanzu ta tabbatar da cewa Aziz ɗin ya yi zarra, ya kuma fara taka irin matakin da take so ya taka. Tauraruwarsa ta haska ta danna kowa, sunansa ya shahara ya kuma fantsama ko'ina. Ina ma a ce Adama ta zo wajen. Ba ta yi ƙarya ba, amma ba ta ji daɗi ba. Ko da yake, ko da Adama ba ta zo ba, ta tabbatar Afra za ta ba ta labarin dukkan abin da ke faruwa. Uwa uba, akwai waya a hannunta, tana naɗar komai. Wasu ƙwallar farin ciki ne suka so fitowa daga idanuwanta. A lokacin da aka buƙaci mahaifinsa ya taso, makarantar za ta girmama shi saboda irin gudunmawar da ya bayar, da kuma kyakkyawan misali da ya baiwa ɗalibai. Hakanan ya sa makarantar ta sake samun ɗaukaka da suna. Bayan Mai Martaba ya isa wajen, sai Aziz ɗin ya nemi alfarmar mahaifiyarsa ta taso. Sosai ta dinga jin farin ciki. Tana jin cewa taƙi kaɗan ya rage burinta ya gama cika. Awa 2 cir aka yi aka kwashe ana gabatar da taron kafin a kammala. Har yanzu farin ciki ya ƙi barin zuciyarta. Cikin sigar zolaya Mai Martaba ya dubi Fulani Aisha. Ke ko 'yar karan nan ma babu? Kin ga fuskar ki kuwa kamar gonar ƙanƙara? Cikin ɗan jin nauyinsa ta ɗan sunna kai kaɗan tana dariya ƙasa-ƙasa. Kanan ta ce, ba zan iya ɓoye farin ciki na ba. Don Abdulaziz bai ba mu kunya ba. Ya yi dukkan abin da ya kawo shi ƙasar nan, har ma fiye da abin da muka zata. Kai ya jinjina, shi ma yana sake jin daɗi. Alfahari da tilon ɗan nashi namiji yana ratsa shi. Daga mazaunin ɗalibai maza kuwa, Kamal ne zaune kamar ruwa ya ci shi. Duk wani motsi na Aziz ɗin yana kan idanun shi. Jin zuciyarsa yake kamar za ta babbake, ganin yadda yake ta samun lambobin yabo daga bakunan malamai kala-kala. Ya tabbatar wannan labarin ba mai daɗi ba ne a kunnen mahaifiyarsa. Ya rasa kuma me ya hana shi Fulani Adama zuwa wajen. Bayan Mom ta shaida mishi tana ƙasar, kuma za ta zo? Can wani sashen kuma, daga rukunin mazaunin ɗaliban, Minal ce zaune. Ita ɗin ma idanuwanta, hankalinta da tunaninta yana ga Aziz ɗin. Wani ɗaci take ji cikin ranta da zuciyarta, na yadda ta yi losing opportunity ɗinta, na yadda ta rasa Aziz ɗin. Duk da ta taki babbar sa'a da bai sake tada case ɗin ba, bai kuma sake neman ta ko bi ta kanta ba. Duk da cewa a hakan tana ɓoye kanta daga gare shi.
Kada wataran su haɗu ya tuna allura ta tono garma. Wai shin me za ta yi Azeez ya so ta kamar yadda take buri? Guy ɗin nan ya gama haɗuwa, komai ya ji, Allah ya masa komai. Ta tsinci furucin na fitowa daga bakin wasu 'yan mata da ke zaune gefenta. Sai ta waiwaya tana duban su. Ji ta yi wani abu ya tokare ta. Kamar ta miƙe ta shaƙe su, ganin yadda suke bin sa da kallo duk inda ya motsa kamar wasu tsofaffin mayu. Dole ta janye idanuwanta daga kansu tana jan tsaki mai ƙarfi a fili, wanda sai da ya sanya ƙawarta ta waiwayo tana dubanta, gami da tambayarta. Sai dai bata bata amsar komai ba. Lokacin tashi na yi, kamar yadda aka tsara a rubuce aka ƙaƙara komai. A nan ɗalibai suka soma musayar adires da lambobin waya, gami da ɗaukar hotuna a tsakaninsu. Haka ce ta faru ga Azeez. Mutanen da ke son ɗaukar hoto da shi, musayar lambar waya da amsar adires suna da yawa. Har da 'yan shishshigi, har da waɗanda shi bai taɓa hulɗa da su ba. Iya mutanen da suke ɓangarensa a wajensa ya tsaya suka yi waɗannan abubuwan, ya ƙara gaba wajen da motocinsu ke fake ya bar su a wajen. Mai Martaba ne cikin motar, sai Ammi a ciki, sauran duka suna wata motar ta daban. Yana shiga Mai Martaba ya dube shi cikin murmushi. Waɗancan mutanen da suke jiran ka fa? Sai da ya waiwaya ya dube su ta windo sannan cikin girmamawa ya ce, Allah ya taimake ka, na gama sallamar su. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya riga da ya san hali zanen dutse, har yanzu halayyarsa tana nan a jininsa. Tun zamanin shekaru ƙananu har yanzu da aka doshi shekara ta 26. Lokacin da direban ya tada motar suka fara tafiya, Mai Martaba ya yi gyaran murya. Kana cikin sautin muryar shi da ke nuna tsantsar hikima, dattijantaka da kuma kamala ya ce, Babu shakka, duk baiwar da ɗan adam ya ga Ubangijinsa ya yi masa, ya yi masa ita ne ba wai don ya fi kowa ba. A'a, ya yi masa ita ne saboda shi ɗin mabuwayin sarki ne. Yakan yi abin da ya so a sanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Dukkan wata baiwa a rayuwa tamkar jarabawa ce ga bawa. Yakan iya cinye ta, yakan iya afkawa zuwa ga halaka idan bai yi taka tsantsan ba. Abdulaziz, zuwa yanzu girma ya soma hawa kanka, tun da ga shi har ka soma aje wani mataki na karatu. Shekarunka kuma sun bar 25 sun soma tsallakewa zuwa da shida. Ina fatan za ka zama mai natsuwa da nazari da dukkan yanayin matsayi ko matakin da ka samu kanka. Ka zama cikakken mutum mai kamala da adalci, sannan kuma adali a duk wani sha'aninsa. Hakan zai baka dama ta gina ingantacciyar rayuwa. Ka samu iyali na ƙwarai, ka auri matar da ba za ta zalunce ka ba, kamar yadda kai ma ya haramta ka zalunce ta. Wannan shi ne matakin rayuwarka ta gaba. Haka nan ya ji wani irin yanayi ya shige shi. Cikin girmamawa ya furta, Insha Allahu. Murmushi Fulani Aisha ta yi, tana ƙoƙarin danne yanayin da ta shiga. Allah ya taimake ka, nasihar tun yanzu? Da ka bari ai mun ƙarasa gida kun huta tukunna, sai ku yi zama na musamman. Dubanta ya yi shi ma yana murmushi. Kin san Hausawa sukan ce, da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Kuma kowacce magana akwai mahallin da ya dace a ajiye ta. Kai ta jinjina kawai, tana kau da kanta gefe. Sai take jin kamar wata ƙusa ya kafa mata. Tana jin su suna magana jifa-jifa da Azeez ɗin har suka ƙaraso gidan, wanda babu kowa ciki sai Fulani Adama da Ta ƙirƙiri ciwon ƙarya saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Mai Martaban da kanshi ya tako zuwa bikin, saboda tsantsar soyayya da kulawar da yake wa Azeez ɗin kenan? A duban farko, idan ka yi masa, za ka tsammaci wani ciwo ne yake damunsa, saboda yadda yake ta safa da marwa cikin ɗakinsa, daga wannan bangon zuwa wannan. Lokaci-lokaci yakan sanya hannunsa saman sumar shi ya shafi kansa, yana jin ƙwaƙwalwarsa tana matuƙar ɗaukar ɗumi da caji.
Why? Me yasa? Me yasa? Me yasa ta kasa barin tunani da ƙwaƙwalwarsa? Me yasa tun bayan nan bai taɓa kwanciya ya tashi haka ba? Me yasa duk wani motsi nashi, saƙon ko minti sai ta ratsa ta ciki ta tuna mishi da kanta? Yana tsammanin komai is over, kuma komai ya wuce. Amma bai san me yasa wannan ya kasa wucewa ba. Me yasa wannan memory ɗin ya kasa shafewa ba? A hankali ya maida akalarsa zuwa banɗakinsa. Ya tsaya gaban famfo ya watsa wa fuskarsa ruwa mai sanyi sosai, har sai da ya ji zuciyarsa na kwanciya. Sannan ya jawo ɗaya daga cikin ƙananan tawul ɗin da ke jere reras. Ya goge fuskarsa da kyau, ya wurga shi gefe ya fito. Yana shirin komawa ya zauna don ya rage wa kansa kai da kawon da yake kamar sojan da ke fareti. Ya ji ana knocking ƙofar ɗakin nasa. Ko waye ma, ya san wani makusancinsa ne, kuma mai mahimmanci, tunda har ya ratsa dukkan falukan ya ƙaraso bedroom ɗinsa. Don haka yana daga tsayen ya ba da damar a shigo. Abdulrashid ne, wanda shi ma cikin satin ya kammala nashi karatun, ya dawo ƙasarsa garinsa Kaisa. Idanun shi saman Aziz yana duban shi, bakinsa ɗauke da sallama. Sai ya waiwayo shi ma yana duban shi lokaci guda kuma yana amsa sallamar. Ya na ganka haka, ko shiryawa baka yi ba? Kanshi ya ɗaga ya duba lokaci, sannan ya ja ƙaramin tsaki. Ya soma takowa bakin gado inda Abdulrashid ya yi wa kansa mazauni. Na yi ta kiranka kafin na shigo. Ina wajen Ammi, ita ma ta kira ka amma no, baka amsa ba. Bacci na yi. Ya amsa mishi a taƙaice yana miƙa hannu ya janyo wayarsa da ke gefen filon da ya tashi a kai. Abdulrashid ya bi shi da kallo sanda yake buɗe wayar yana duba missed call ɗin da ke ciki. Ammi ta gaya min cikin kwanakin nan kamar kana cikin damuwa. Me ke tafiya ne? Ya tambaye shi still yana kallon shi. Sai dai shi hankalinsa na bisa waya. Missed call ɗinsa da na Ammi ya soma tararwa, sai na wani abokin karatunsa, sannan na Safuwa. Ya kuma sakin tsaki, kanan ya maida wayar ya aje. Banda ya mata alƙawarin zuwa yau ɗin nan, bai jin akwai abin da zai fidda shi. Hakanan yake jin shi cikin wani iri na daban, wanda bai son magana da kowa. Yanzu zan shirya, ya faɗi a maimakon ya amsa mishi tambayarsa yana nufar banɗakin. Sake dai bin sa ya yi da kallo. Ba shakka, akwai abin da yake damun nashi. Duk da dama tsabar miskilancinsa ya sa idan ba ku daɗe ba, ko baka karanci yanayinsa ba, ba za ka tsammaci koyaushe cikin damuwar yake ba. Sai da ya shafa kusan awanni guda sannan ya soma shiryawa cikin wani tattausan yadi mai kyau da tsada, wanda ya bi lafiyayyar fatarsa ya kwanta da kyau. Yana cikin fesa turare Abdul ya sake matsa masa da tambayar. Sai dai bai ce mishi uffam ba. Alamun da ke nuna bai da sha'awar su tattauna kenan. Sai da ya gama sa'annan suka fito gaba ɗaya. Abdul ɗin ne ke tuƙa motar. Tuƙi yake cikin natsuwa. Saboda shi kam yanayin garin ya masa daɗi sosai. Sai dan shirun da ke cikin motar ya yi yawa. A hankali ya ce, "Zuwanka kenan fa na farko tun da ka dawo. Babu wani abu da za a kai mata?" Tsaki ya kuma ja sannan ya ce, "Share kawai, later." Barinsa Abdul ɗin kawai ya yi, ya ci gaba da tuƙinsa. Ba a jima ba dai still ya kuma sakin wani tsakin. Abdul ya taka birki da ƙarfi, yana duban shi cikin bala'i-bala'i. Ka ga malam, ba fa za ka zo ka sanya ni a gaba da tsaki ba, haka nan babu gairu babu dalili. Ban maka uban komai ba, ban kuma san me ke damunka ba. A maimakon ya amsa mishi, sai ya buɗe murfin motar da wani irin hanzari ya fice kawai. Yana buga mishi ƙofar. Bin sa ya yi da kallo baki buɗe. Tsawon minti 2 ya tuna suna saman titi ne, ashe ba wani fakin ɗin arziki ya yi ba. Don haka ya ɓalla murfin motar ya biyo bayan shi. Saman motar ya same shi zaune abinsa dafa'an. Kamar ya manta suna saman titi ne. Ga To masu sauraro, bari mu dakata.